Cikakken ƙarfi kan haramtacciyar ƙungiyar IPOB mai neman kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabacin ƙasar. Wannan mataki da ya biyo bayan kashe wasu sojoji biyar da mayaƙan ƙungiyar ta IPOB suka yi a jihar Abia, a yayin da tsagerin ke tilasta wa mutane zaman gida da sunan girmama sojojin yankin da suka mutu a lokacin yaƙin basasar neman ɓallewar da suka yi. Kan haka muka tuntuɓi Kanal Muhammad Sani Makigal, masanin tsaro a tarayyar Najeriya.
Ayyana cewa za su ƙaddamar da yaƙi gaba gadan bai wadatarwa shi kaɗai, dole sai an bi dokoki na ƙaddamar da yaƙi. Akwai abu na farko da ake ce ma justification, shine yayin da jami'in tsaro yake bakin aikin shi sai ga barazana daga wani wanda yake ya tunkari abokin aikin jami'an tsaron nan, to doka wannan rules of engagement din ta ba da daman wannan jami'in tsaro ba tare da wani bata lokaci ba ya mayar da martani kan wannan, ko ya kashe shi ko ya tabbatar ya halbe shi. To kaga dole ayyanarwa ba ta wadatarwa, dole sai sun biyo ga dokoki kamar yadda muka ce. Wanga dai ayyanawa da suka yi yana iya zama gargaɗi ne, to kuma gargaɗin ga an sha yin shi bila adadin. Saboda haka yanzu ba abin da ya rage sai wannan matakin da suka faɗi a kan shi. Waɗanda suka ɗauki makaman nan a yaƙe su, waɗanda ba su ɗauki makaman nan ba suke ba su goyon baya a kama su a gurfanar da su gaban shari'a.
A Najeriya dai gwamnatin ƙasar ta yi nasarar sake ciwo bashin dala miliyan 500 daga Bankin Duniya don aikin gyaran lantarki na ƙasar da ke fama da mummunar koma baya, lamarin da ya ƙara yawan tarin bashi da ke kan ƙasar mai fama da tarin matsaloli a ɓangaren tattalin arziki. Azima Bashir Aminu ta yi duba mana yadda wani al'amari yake, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Tun a watan Fabrairun 2021 ne Bankin Duniya ya amince da baiwa Najeriya bashin na dala miliyan 500, amma sai a ranar 15 ga watan nan majalisar ƙasar ta sahale karɓo shi, inda hukumar BPE mai kula da cefanar da kadarorin gwamnati ta tabbatar da isowar kuɗaɗen hannun gwamnatin Najeriya. Da wannan sabon bashi ya nuna yadda jimillar bashin da ake bin Najeriya ya karu zuwa dala biliyan 113 da miliyan 402, daidai da kusan naira tiriliyan 88 daga adadin tiriliyan 49 da biliyan 850 da ake bin ƙasar a baya har zuwa ƙarshen watanni ukun farkon shekarar 2023. Wannan jimilla na nuna cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta ci bashin kusan adadin da tsohuwar gwamnati ta ci a tsawon wa'adinta. Duk da cewa Najeriya na biyan bashin da dawar mutanen ƙauye a zubin karɓar bashin, zuwa ƙarshen watan Yunin 2023 China na bin ta dala biliyan 4 da miliyan 700, sai Faransa da dala miliyan 572, kana Japan dala miliyan 57, sannan Indiya dala miliyan 26.
A gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ce ministan ma'adinai na Nijar bai gana da takwaransa na Benin ba yayin wata ziyara da ya kai a cikin makon nan, sakamakon takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna ta yi tsami ne tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a watan Yulin shekarar bara, tare kuma da takunkumai na tsawon sama da watanni 6 da ƙungiyar ECOWAS ta sanya mata. A baya dai an yi hasashen cewa za a samu daidaito tsakanin ƙasashen biyu, musamman harkokin kasuwanci a yankin, bayan da ƙungiyar ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba mata. Amma ita Nijar ta rufe iyakokinta tare da hana shigar da kayayyaki daga Benin. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin jiya Alhamis, Talon ya bayyana cewa a farkon makon nan an yi wani taro a Yamai, babban birnin Nijar. Kuma ƙasarsa wadda ta halarci taron ta jaddada cewa hukumar hana fasakorinta a shirye take ta ba da haɗin kai ga Nijar domin ba da damar ci gaba da jigilar mai ta tashar jiragen ruwanta. Sai dai ya ce hakan zai yiwu ne kawai idan aka buɗe iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu a hukumance.
A gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa. Masarautar Katsinan Maraɗi ta yi rashin ɗaya daga cikin fadawanta, Waziri Nura Ado, wanda Allah ya yi wa rasuwa a babban birnin Yamai bayan da ya fama da rashin lafiya. To dangane da haka muka tuntuɓi mai martaba Sultan Ɗan Basko, riga kuma abin da ya shaida mana.
Inna lillahi wa ilaihi raji'un, inna lillahi wa ilaihi raji'un, lillahi wa ilaihi raji'un. Katsina ta Maraɗi ta yi rishi, ta yi babban rishi. Nura Ado Waziri mutum ne wanda adali ne, baya da damuwa, baya da neman rigima da kowa. Mutum ne wanda yake neman kowane lokaci ya ƙara danƙon zumunci tsakanin mutane da mutane.
Mutum ne wanda yana yaƙi saboda wannan masarauta tamu, kuma har da Allah ya ɗauki ranshi yana cikin wannan ƙoƙarin. Mutane ne irin na da wanda suka sa daraja da mutunci gaba. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya ji ƙanshi.
Allah ya ji kan Wazirin Nura Ado. A ƙasar Mali, ɗan rajin kare hakkin farar hula Clement Dembele ya shafe fiye da watanni 6 a gidan yari, kuma an kama shi a ƙarshen watan Nuwamba, inda ake tuhumarsa da barazanar kisa ta hanyar tsari na fitar da bayanai bayan watsa shirye-shirye a shafukan sada zumunta na faifan bidiyo inda muryar aka naɗi muryarsa yana mai cewa sai ya hallaka shugaban riƙon ƙwarya Kanar Assimi Goita da iyalansa. Dan rajin kare hakkin jama'a wanda aka fi sani da yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar ta Mali ya musanta wannan zargi. A yau Juma'a babban kwamishinan kare hakkokin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya damu matuƙa sakamakon ƙaruwar kashe-kashen fararen fulla da ake fuskanta a ƙasar Burkina Faso. Ya kuma buƙaci a gudanar da bincike mai zurfi kan kisan da kuma zargin keta hakkokin bil'adama. Volker Turk yana mai bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya rubuta cewa na damu matuƙa da yadda jami'an tsaro da masu taimaka masu, musamman 'yan sa kai, da ke keta hakokin bil'adama, wanda hakan ke daɗa tabbatar da zargin aikata kisan gilla. Shugaban ƙasar Senegal a wata ziyara da ya kai ƙasar Mali kama daga jiya Alhamis ya samu ganawa da shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar ta Mali, inda suka tattauna kan batutuwa da suka jibanci tattalin arziki, diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Basiru Diomaye Faye baya ga ƙasar ta Mali ya cira zuwa ƙasar Burkina Faso, wanda bayan ganawa da shugaban na Faso ya yaba da jan ƙoƙarin Kaftin Traore da kuma haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu.
Comme vous le savez, le Mali est membre de
Kamar yadda kuka sani, ƙasar Mali mamba ce ta sabon ƙawancen AES wanda ya ƙunshi wasu ƙasashen yankin Sahel. Masu bibiya ta a ziyarar da na kai a wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO sun ji yadda na yi ta furta kyawawan kalaman da ke kira ga ƙarfafa cuɗanya tsakanin waɗannan ƙasashen. A wannan yunkurin na samu doguwar tattaunawa tsakanina da Kanal Assimi Goita. Na fahimci matsayin ƙasar Mali, duk da haka akwai damar sake tattaunawa tsakanin ɓangarorin. Kada mu karaya, ya dace a ci gaba da nemo hanyoyin warware matsala ta hanyar ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, sannan a gyara wasu kurakuran da tuntuni muka gano domin fita daga cikin wannan matsalar mara daɗi da muka samu kanmu a ciki.
Cette situation regrettable que nous vivons.
Fasar kalaman shugaban ƙasar Senegal kenan Bashir Diomaye Faye bayan ziyarar da ya kai ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Labaran na zuwa muku kai tsaye ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yayin da jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta kama hanyar gaza samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan da aka kada ƙuri'ar a babban zaɓe, lamarin da ya sa take tunanin yin haɗaka da wasu ƙananan jam'iyyu don kafa gwamnati. Jam'iyyar adawa ta DA ta sha alwashin hana hakan faruwa tsakaninta da ƙananan jam'iyyu. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wata jigo a jam'iyyar DA, Helen Zille, ce ta yi wannan bayani, inda ta ce za su yi mai yiwuwa wajen taka birki a game da duk wata haɗaka tsakanin jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu da jam'iyyar Economic Freedom Fighters EFF da Umkhonto we Sizwe. Sakamakon da suka fito ya zuwa yanzu ya nuna cewa jam'iyyar ANC ta kama hanyar rasa rinjayenta na tsawon shekaru 30, abin da ke nuni da cewa za ta nemi haɗaka don kafa gwamnati. Duba da cewa kashi 42 na ƙuri'un da aka kada ne ta samu bayan da aka kiɗaya fiye da rabin ƙuri'un. Idan jam'iyyar ANC ta gaza samun kashi 50 na ƙuri'un da aka kada, zai zame mata tilasta kula haɗaka da sauran jam'iyyun don kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Zaben abokiyar ƙawancen da zai ta'allaka ne ga irin goyon bayan da take buƙata don samun kashi 50 ɗin. ANC ta lashe dukkanin zaɓuka da aka gudanar a ƙasar tun bayan mulkin wariya na apartheid a shekarar 1994, inda Nelson Mandela ya kasance baƙar fata na farko da ya zama shugaban ƙasar.
A gaida Michael Kuduson. Ƙasashen kudancin Afirka da ke da yawan giwaye a duniya na fargabar karuwar mutuwar dabbobin a cikin watanni masu zuwa yayin da abinci da kuma hanyoyin ruwa ke raguwa sakamakon tsananin fari. Rahotanni na nuni cewa yankunan sun fuskanci zafi, ƙarancin ruwan sama da bushewar ciyawa wanda aka danganta shi da yanayi na El Nino, fari da ya shafi ruwa da abinci ga mutane da dabbobi da namun daji, yanayin da ke haifar da zafi a duniya. Kotu a New York, ƙasar Amurka kenan, ta samu tsohon shugaban ƙasar kuma wanda ake kyautata zai tsaya takara Donald Trump da laifi a dukkanin tuhume-tuhumen da ake masa a game da shari'ar da Da shari'ar ba da toshiya ta baki kenan ga wata jarumar fina-finan batsa mai suna Stormy Daniels akan mu'amalar da suka yi da ita, lamarin da ke zuwa watanni 5 gabanin babban zaɓen ƙasar. Shin ko menene to shin ko mai wannan ke nufi ga makomar siyasar sa, musamman kasancewar hakan na zuwa ne gab da zaɓen ƙasar? Abbati Bako mai fashin baki ne kan harkokin siyasar duniya, ya ce idan ba a yi hatara ba, wannan hukunci zai iya zama mai haɗari.
To, hukuncin da aka yi wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya yi zango guda ɗaya ke ƙoƙarin ya yi zango na biyu yanzu, alaƙiƙa koma baya ne a gare shi da siyasarsa da magoya bayansa. Amma babban matsalar ita ce shi da waɗanda suke Turai suke tafi da wata siyasa da muke cewa political populism, ma'ana siyasa ce ta jan hankalin matasa waɗanda ba san abubuwan da suka faru jiya da shekaran jiya ba, su ake jan hankalinsu. Saboda haka wannan gaskiya zai iya jaza matsala a demokuraɗiyyar ita kanta ƙasar Amurka, duk da ita ce dai jagorar demokuraɗiyya a duniya. Wannan hukuncin da aka yanke zai iya jaza matsala saboda mai yiwuwa a fuskanci wato naƙi daga wajen matasa waɗanda ba su wuce shekara 25 zuwa ƙasa ba.
Jami'ar ma'aikatar harkokin wajen Amurka kenan Stacy Gilbert ta sanar da yin murabus ɗinta daga bakin aiki, inda ta ɗora alhakin hakan kan wani rahoto da gwamnatin Amurka ta miƙa Majalisar Ɗinkin Duniya kan ƙasar da cewa ta ƙaryata zargin da ake yi wa Isra'ila na hana kai kayan agaji yankin Gaza. Kamisali na ɗauke da ci gaban labarin.
Stacy Gilbert, wacce ta yi aikin sama da shekaru 20 a sashen kula da 'yan gudun hijira da kuma 'yanci rani na Amurka, ta ce ta ɗauki wannan mataki ne don nuna adawa da manufofin shugaban Amurka Joe Biden na marawa Isra'ila baya. Sai dai duk da cewa mai magana da yawun ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ya ce za su ci gaba da aiki da rahoton da kuma tursasa gwamnatin Isra'ila na ganin ta daina cutar da fararen hula. Amma ofishin jakadancin Isra'ila da ke Washington ya ƙi cewa komai game da zargin da Gilbert ta yi a kansu. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin ba da agaji sun daɗe suna ƙorafi kan irin barazanar da ke tattare da aikin shigar da kayan agaji da kuma rarraba su a yankin Gaza. Ganin yadda waɗanda aka kashe a yankin Gaza ya haura 36,000, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki Amurka kan matakinta na baiwa Isra'ila makamai da kuma goya mata baya a wannan yaƙi da take yi.
Kamisale ka kai nisa. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun kai hare-hare kan wuraren da sojoji suke a Yemen. A cewar gidan talabijin na Huti, kusan mutane 10 ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata. An gabatar da waɗannan ayyuka na haɗin gwiwa kamar yadda aka yi niyya don lalata ƙarfin soji na 'yan tawaye waɗanda tun a watan Nuwambar 2023 suka kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya da tekun Aden. Akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon zazzafar zafi da ake kyauta zaton za a yi a jihohin Bihar da Odisha da ke gabacin Indiya a jiya Alhamis. Kamar yadda hukumi suka ce, yankin na fama da zafi har zuwa zai fama da zafi har zuwa ranar Asabar. Indiya kuma tana fuskantar zafi ne, kuma wani yankin na Delhi, babban birnin ƙasar, yanzu haka ya fuskanci wannan yanayi na zafi. A ranar Alhamis ne Amurka da China suka samu tattaunawa, inda aka bayyana ganawa tsakanin ministocin tsaro na ƙasashen biyu a wani taro da ke gudana a Singapore, wanda ake kyauta zaton ƙasashen za su samar da makoma ta gari da kuma duba yadda yanayin siyasar ƙasashen duniya ke tafiya. A ɗaya gefen kuma, Amurka ta kakaba wasu jami'an gwamnatin Uganda takunkumi guda biyar da suka hada da kakakin majalisar dokokin ƙasar da kuma tsohon mataimakin babban hafsan tsaro na wannan ƙasa.